It's okay, it's alright, it's pretty good and pretty alright. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin wani sabon shirin da kuka fi ƙauna, wato Gambiza 12 a tashar AMB Hausa TV, tare da ni Usman Sarki, aka Mr. Pio, aka The Presido, aka Jikan Mai Sule, aka Daddy Mommy. Idan ba ku manta ba, shirin Gambiza 12 shirin ne wanda ke yin sharhi da kuma fashin baki akan waƙoƙin Hausa hip hop a dai sauran waƙoƙi. A yau muna tare da wani gwaska, wani dan cikin garin Jimeta, Adamawa, wanda ya suna a cikin wannan harka ta music industry. Za mu tattauna da shi mu ji irin ci gaba da ya samu, faɗi tashi da ma dai sauran al'amuran da suka shafi rayuwarsa. Idan muka je hutun ɗan ƙaramin lokaci muka dawo, za mu ba bakon namu dama ya gabatar da kansa, sannan kuma mu tsunduma tsundum a cikin shirin. Masu kallo, barkamu da daga hutun ɗan ƙaramin lokaci. A yanzu shirin namu zai ci gaba. So Boy CD, muna maka barka da shigowa cikin shirin Gambiza 12. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, muna son ka kalla masu kallon mu, ka gaya mana ɗan takaitaccen tarihin ka, wane ne kai, asalin sunanka, ina ka tashi, ina ka yi karatu, sannan sai mu ci gaba a cikin shirin.
To, salamu alaikum, barkanku yan uwa da abokan arziki. Sunana Shamsuddin Sidi, amma fi sani na da Boy Sidi a harkata ta hip hop. Ni dai ɗan garin Adamawa ne, ɗan Yola North, ma'ana Jimeta kenan. Na yi makaranta na a Gwadabawa Secondary School, na yi primary na Gwadabawa, na zo na yi diploma na a Spy, ma'ana Polytechnic. To.
So wannan shine ɗan takaitaccen tarihin ka kenan.
Tarihi na makaranta.
To Boy CD, akwai abubuwan yi da dama. Kai ya aka yi, me yasa ka fara yin waƙa?
To, abin da ya sa na fara harkan waƙa, first dai ba waƙa na sa gaba ba. Na fara da harkan wasan kwaikwayo, short short, ma'ana ana cewa casting. Na fara da shi, sannan na zo dama waƙa yana raina, na ɗan gwada, na ga eh, murya na ba control. Na zo daga baya wani aboki na ya featuring na Smart Kid SKD. Daga nan kawai wani aboki na ban shawara in ci gaba da wakan don za ta fi kai ni da ban yi tsammani ba. Daga nan kawai na ci gaba da pushing, na ci gaba da pushing, shine har zuwa yanzu.
To yanzu tun da ka yi nisa a cikin wannan harka ta music industry, me bambanci tsakanin wannan wasan kwaikwayo da kake da kuma waƙar da kake yanzu? Me bambancin su?
Bambancin su shine shi wasan kwaikwayo da nake yi, shi hannu ɗaya ba a ɗaukan jinka. Shi kuma wannan music da nake yi, nakan iya tallafa mu kaina da kaina.
Okay.
Shine bambanci.
Wato kana nufin ba za ka iya yin ita wasan kwaikwayon, ba za ka iya yin ta kai ya, na fahimta. To a cikin wannan harka ta waƙa, kasancewar akwai salo daban-daban, kai wani salo ne kake yi?
Eh, to ni ina salon afropop, Hausa afropop da hip hop nake taɓa. Hip hop in kaɗan kaɗan nake taɓa, amma na fi ƙarfi a afropop.
Wato ka fi ƙwarewa a shi afro pop din. To me dalilin ka na ya aka yi ne ka fi ƙwarewa a ita afro pop din?
Sabili da gaskiya ni asali na tashi ina viewing na Michael Jackson, na kallo yadda yake rawa yake waƙa. To kullum ina tambayan kaina ya za a yi na yi nima na yi hakan. To ba yadda za a yi na yi salon shi din. To amma sai na tuna tunda yanzu akwai afropop, to afropop nan wayan ne zai zama madubi na, na kalli wanda yake burge ni, yake kan stage yayi abun da nake ganin zan iya. To ba wanda yake sai Diamond Platnumz nake kallon shi ne a matsayin role model na.
Da kenan idan ma za mu duba, ba kama jima sosai a cikin wannan harka ta music ba.
Ban jima ba gaskiya, don 2015 na fara.
Ok, a to ai 2015 kai ai ka jima ai. To tunda ka ce kana yin afro pop ko? Ah, waye ne, duk da ka ce dai kana duba, akwai wasu role model, wato madubi da kake dubawa, wanda kake kwaikwayon salon su, ba wai kwaikwayon waƙar su ba, salon su, tunda dama kowane artist na da role model ɗinsa. The first time lokacin da ka rubuta waƙar ka kafin ka je studio, akwai wanda ka kai ma ne irin ya duba ma waƙar kafin ka rera, ko kuma kawai da ka rubuta direct kawai ka je studio?
Gaskiya da yake ni direct kawai na shiga studio on my own. Na shiga wanda tun kafin na je ina jin wasu, ina da abokanai da suke wakan kasida haka, sai ga min waƙa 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 ne, dole za ka yi waƙa sai ka ajiye ta kan kafiya. Zai kai waƙa zubar gado ban kai waƙa zubar gado to ba waƙa ba ne, don mawaki shi ke gane mawaki. To da na ga haka suka ga min ta yadda zan yi, to daga nan na rubuta abuwa nake ajiye kafiya kan kafiya. Sai dai ko abu da na sani a lokacin ban da voice control, ban iya control na voice na, amma haka na shiga. Kuma ban damu ba da yadda na yi, sai yake na san mafari ne.
Har zuwa yanzu.
To idan za mu duba kenan, baka da wani wanda ya koya maka waƙa, kawai dai ka bi shawaran da abokanka ke baka ne da kuma ba
Da kuma kallo da sauraro da nake.
Ba wani wanda ya ajiye ka ya koya ma ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi.
Babu wanda
Idan baiwa ne kai kenan.
To ina tsammani haka gaskiya.
To the first lokacin da ka zo, first time da ka shigo voice room, ka shiga cikin booth inda ake rera wato ita waƙar, da aka sa maka earpiece, aka sa ma mic, aka baka go ahead ka fara waƙan, ya ka ji a ranka?
Dole ne kowaye ne ya ji bugun zuciya. Farkon first time da zaka shiga studio, a baka mic, ka fuskanci mic, dole za ka ji bugun zuciya. Sai yadda yake idan ka samu producer da ya san kan aikin shi, zai ringa cewa ka nitsu, ka nitsu, ka bi a hankali a hankali. To hakan din da muka yi.
Daga wancan lokacin zuwa yanzu, ya bambancin recording din, ita yadda kake rera waƙa a farko da kuma yanzu, ya bambancin su?
To gaskiya a da in zan yi, kullum ina ganin kamar an bani wani aiki babba, zan ji zuciya na tsinkiya. Amma yanzu gaskiya da yake waƙa ta bi jiki, ta zama sana'a, to ina kallo ma ba abun da ya fi min daɗi kamar kalli gani ga mic haka ina rera cikin nutsuwa komai.
Kenan ko daga bacci kake, kana sha biyun bacci aka ce tashi, kana tashi aka ce rera mana waƙa, da ka rera?
Zan rera, amma idan yana ƙasa ba, don ni sai na rubuta, na tantance, na cire.
Ok, in bai kasa war haka rera yake.
A ba zan rera ba.
Masu kallon, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Gambiza 12 a tashar AMB Hausa TV, tare da ni Usman ne Sarki, aka Mr. Peel, aka the President, aka Daddy Mommy, aka Jikan Mai Sile. Za mu je hutun dan ƙaramin lokaci, mu ba bakon namu dama ya sha ruwa. Idan muka je muka dawo, za mu ci gaba a cikin shirin Gambiza 12.
Damuwa na a sani worldwide, in yi suna kamar talauci, maza da mata in musu burga, in ringa dancing, in doka ganga, sabon riga, sabon swagger, mommy and daddy in kai su haji, 100 billion su yi manage bosidi.
Alright, masu kallo, barka mai dawo daga hutun ɗan ƙaramin lokaci. A yanzu shirin naku mai farin jini na Gambiza 12 zai ci gaba. So CD Boy, akwai wata waƙar da kai wacce take trending a halin yanzu, ban dai san ko ka sake waƙar ba. Mai suna "We Need Peace", wato muna buƙatar zaman lafiya.
Peace.
Ka ma sake yawa peace ko?
Peace.
Ka ma sake waƙar koko?
Eh, zan sake shi 1st January 2022.
Ok, baka sake waƙar ba, amma dai na ga ana tallan waƙar don na gan shi a status ɗin mutane da sauransu.
Ina gab da sakewa.
To menene ja hankalinka kai wannan waƙar ta peace ɗin?
To in ka dubi nahiyar mu yanzu yadda yake tafiya, dole ana buƙatar zaman lafiya. Kuma a matsayinka na jagora wanda ake lura da me kake faɗa, ya kamata bayan nishaɗantarwa sai ka faɗakar, inda ana lura da kai.
Kar ka tsaya a ɓangare ɗaya.
Yawwa. To da na kalli yadda ake tafiya, na ga tun makiyaya gashi abun da yake trending, kai dai Najeriya abu ba wannan, shi yasa kawai na ce to bari in peace, da ila hakan zai sa mutane su hankalta, a fara sanin me ke tafiya.
Okay. To a kasancewar ita waƙar jan hankali abu ne wanda ke buƙatar nazari, tunani da dai sauransu, ba wai waƙa ne na soyayya da zaka na faɗan kalaman soyayya ba. Na san dai dole ne akwai an ci kwakwa kafin a rubuta wannan waƙar.
Kwakwa, gaskiya.
To ka gaya mana wani irin wahala ka sha gurin rubuta waƙar da kuma rera ta?
To asalin ma ita waƙan kanta, a lokacin mun je Art Council muna zaune, sai suke cewa mana ai yanzu ya kamata ce kun yi waƙoƙi kowane iri, to ba ku mana na faɗakarwa ba. Sai na yi nazari, dama yana raina ina son na yi. To a lokacin sai ya ce ku mana waƙan peace. To daga faɗan shi peace nan, sai na ji kamar ya jefo min amshi. Kawai daga nan na ji peace, we need peace. Take kawai ina jin peace, peace, a take daga wurin direct mashin sai na yi wurin producer. Ya je fara, na ce na so ya min kiɗa, peace nake so, waƙan peace, we need peace, kawai we need peace, na ji yana zuwa we need peace, kawai sai ya fara min kiɗa.
A wasu artist din, wasu mawaƙan kafin su yi waƙa suna zuwa ne a buga musu beat, sai su dawo gida a buga musu kiɗa kenan, su dawo gida su zauna su ji kiɗan su natsu, sannan su rubutu a kanta. Kai haka kake ko kuma a kai zaka je da waƙar ka ne a buga ma kiɗa?
Eh, ina haka ɗin duka, ina zuwa a buga min kiɗa, ina kuma in samu kiɗa ɗin in je da shi a min.
Amma a ganin ka ne yafi?
Gaskiya wanda ya fi ya hau kan zantukan ka, gaskiya maka kiɗa ya fi.
Sai ka dawo da shi gida.
Eh.
Ok, to a ita waƙar ta "We Need Peace", za ka dan muna son ka dan mana wasu lines, wasu baituka a cikin waƙar, sai mu ji ya waƙar take.
We need peace, yeah, you know, yeah, you know, yeah, you know, yeah, we need peace, yeah, laga.
Kai da kai da ku, ku zo mu haɗa kai mu zama ɗaya, Najeriya ƙasa ɗaya.
To, kasancewa muna tattauna da kai akan waƙar da kai na Peace, a halin yanzu ka fara ita waƙar, tun da ka ce baka sake ta ba tukunna, amma ya kake ji a jikinka idan aka saki waƙar din? Ya kake ji? Wani irin abubuwa za ta kawo maka?
Gaskiya ina samun comment, da yake short aka sake musu test test, amma ina samun testing, ana samu, ana turo min saƙonni, ana cewa kai, waƙa na an matsu a kalli ƙarshen shi, a ji me yake kunsa, me yake. To, tun kafin ma audio da na sake shi, mutane sun yi min, suna ta cewa in yi bidiyo, in yi bidiyo. Dama bidiyo already yana ƙasa, kawai sake shi ne, lokaci ake jira. Na san zai samu karɓuwa.
To, yanzu wani in ka sake bidiyon, ita audio da bidiyon, wani hanyoyi za a bi a samu aikin?
Eh, to ka kalla, za a samu a Boysiri. Boysiri kawai kai tafi a YouTube channel.
A YouTube, eh. Ok, zai zo.
Za ka samu aiki.
Ok, a iya wannan gurin da kake sake dukkan ayyukanka, ko kuma kana kai su wasu?
Gaskiya yanzu da yake mutum ƙoƙari yake yi moving da ya channel na kaɗai nake sakewa har yanzu.
Har yanzu.
Har yanzu.
Iya ayyukanka ne a channel ɗinka, ko kuma akwai ayyukan wasu kana iya jefawa ɗaya biyu ɗaya biyu?
Eh, akwai yaran gidana da suke karkashi na, ina iya jefa nasu su ma a cikin channel na.
Ok, wato kana nufin kana da yaran gida kenan?
Akwai yaran gida.
Kai ne boss of the office, kai ne a cikin su, kai ne oga, ko kuma kai ma akwai wanda ke saman ka?
Eh, ni ne oga cikin.
Ok, to wani irin kasancewar ita hip hop, ko kuma in ce waƙa ma gaba ɗaya, ba ma waƙa ba, komai na rayuwa, kafin ka zama ogan kanka akwai wasu matsaloli da ka gane za ka na fuskanta kafin ka zo kulliya ta fara biyan kuɗin sabulu, kafin ka zama boss of the bosses, ka zama kai ne ogan su gaba ɗaya, har ka tara yara a ƙasan ka, wani irin wahalhalu ka sha?
Ai ka san ƙalubale a harka na yanzu kuɗi ne. To, wahalan ɗaya ne kawai, ta yadda za a yi ka nemi kuɗi.
Wato idan akwai kuɗi komai zai tafi daidai.
Yawwa, ni wahala ta wurin neman kuɗi da zan yi aiki ne hakan ne, amma ban damu ba, don kafin ta da aiki sai na ga na tara. Zan nema tun lokacin ina faman aiki, ina faman bidiyo, na first bidiyo ma. To, nema nake yi, don lokacin iyaye sun barka ka yi, to ba zai yi kuma ka zama musu responsibility, ka sauke musu wai to tunda kun bar ni ku kawo kuɗi zan yi bidiyo kaza ba. A sun bar ni na yi aiki. To amma kuma ba su ce min don ka yi aiki zo ka karɓa ba. Kawai sai na yi tunani, to me zai kawo min kuɗi yanzu haka? Wani iyaye na gida makaranta kawai suka sani, su ba su san a su ce yaro je ka kai aiki ba, aka gama makaranta first tukuna sai ka tafi aiki. Ba za yi buri na su sake ni kawai in shiga harkar nan ne. In kuma suna so in na gama makarantar nan ma inda hali in jona aikin hannu. To amma a ni na nuna musu ga aikin da nake so. Sai suka ce to ba damuwa, ba kin ta yaro.
Kake sponsorin kanka kenan?
A take nake sponsoring.
To, su yaranka na ƙasan ka, ya kake gudanar da su?
Su kuma yadda nake yi, su ɗin still su ma sun san yadda nake kiyakiya nake hustle na.
So su ma they have to hustle.
Yawa, hustle, su yi hustle, sai su kawo abin da suka kawo, ni ma sai in rufa kawai a yi aiki.
To, ta kuke samun kuɗin ɗaukar nauyin kanku, kasancewar ana ba mawaka talla, gayyatar su shows, biki da sauransu? Kai ta kake samun kuɗin shiga da kai da yaran naka?
Shiga ina?
Azin kuɗi, ta kuɗi ke zuwa muku?
Masha Allah, kuɗi a harkar mu ko kuma yadda muke?
Harkar music din, ta ya kuɗi ke zuwa muku?
Kuɗi ke zuwa, yau the first thing da yadda muke, za mu zo kaman biki, akan iya ana kallo aikinka, ana kallon performing naka, za a gayyace ka biki. Aka zo biki, shi ango zai maka alheri, sannan za a yaba ma abubuwa wurin biki. Ka gani ba a sani ba, ko da mutum ya nuna irin dai bai zo ya nuna min kanshi ba. A lokacin da zan ce ina son tsinke, za kalli mutane da yawa sun tsawo min, ga tsinke nan, ga tsinke karɓa.
Kana da tarin masoya kenan.
Da tarin
Na ɗaya daga cikin nasarorin da ka samu.
Karbuwa, nasara na farko. Sannan kuma nasara na biyu, na samu karbuwa ta gefen da a ce manya haka wadda ban taba zato ba. Na tunanin ma ko da zan kai matsayin sai level na makaranta zai kai ya haɗa da su.
Haɗa ka da su, amma sanadiyar wannan
Manyan 'yan siyasa, sanadiyar waƙa suna mutunta ni, na mutunta su. Haka nasara na biyu kenan. Sannan nasara na uku, tana kamin kuɗi a lokacin da ban yi zato ba.
To, daga wancan lokacin zuwa yanzu, waƙoƙinka na ji da na kallo, wato audio and video, za su kai ƙwaya nawa?
Audio kan zai kai 30 da, amma bidiyo gaskiya ban irga ba, shi zai iya kai 10 ko 20.
A cikin su akwai wata favorite song, waƙar da ka fi so a ciki?
A cikin audio ko bidiyo?
Dukansu.
To, shi yanzu da yake kasan komi lokaci ne. A da can baya, yanzu a bidiyon da na yi Akwai Zanku, lokacin shi yake tashe. To yanzu da aka zo na yi new song, Na Yi Kuɗi. Gaskiya yanzu shine favorite song.
Ita Na Yi Kuɗin ka sake ta?
Eh, to shi aikin shi ake ɗauka yanzu haka.
Ok, ita ce ka fi so kenan?
Gaskiya.
To ita Na Yi Kuɗin waƙa ce ko kuma yi da gaske ne ka yi kuɗin?
Eh, alhamdulillah, na yi kuɗin gaskiya, tunda komai ya canza, ba kamar da ba. Ya canza komai.
Da gaske akwai kuɗin kenan?
Ya, alhamdulillah, akwai wallahi, don da kaga sai an yi hustle ake samu, Hankali yake zuwa.
Ake samu.
Kuma kuɗi.
Ku yi magana, eh.
Gambiza ta
Masu kallo, dudu duk abin da za mu iya kawo muku kenan a daidai wannan lokacin, ba don mun gaji da kasancewa tare da ku ba, sai dai lokacin da aka ba mu a daidai wannan lokacin yayi. Sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, za mu shigo muku da wani sabon waƙa ko kuma wani sabon mawaƙi mu tattauna da shi a cikin wannan shiri na Gambiza 12. Haka zalika, idan lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara gayyatar shi Boy CV, wato mai kama da Vector, mu ƙara tattauna da shi a cikin wannan shiri na Gambiza 12, mu ƙara jin irin ci gaba da ya samu. Sai sati mai zuwa idan Allah ya kai. Kada ku manta, suna na Usman ne Sarki, aka Mr. Pio, aka the Presido, aka Daddy Mommy, aka Jikan Mai Sule. Akwai mutane da suka taimaka wannan shirin ya zo muku, kuke ganin everything very neat, very clear, wato Kakus JNR da Junior, wanda shi ya ɗauki sautin wannan shirin, sai kuma wanda ya ɗauki hoto sannan ya tace, wato AA Bana ɗan talaka.